Masu kallon mu, Assalamu alaikum. Za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni, Amina Tahir Muhammad Ruskuwa. Farko ga wasu daga cikin muhimman kanin labaran. Gwamnatin tarayya ta ce akwai isassun abinci wanda zai wadaci 'yan ƙasar, ba za a yi fama da yunwa ba. Ƙungiyar malaman jami'a ta ƙasa ASUU ta yi barazanar sake komawa yajin aiki wanda ba a taɓa irinsa ba a faɗin ƙasar. Gwamnatin jihar Kano ta haramta wa matuƙa babur mai ƙafa uku, wato a daidaita sahu, bin wasu tituna a cikin jihar ta Kano. Sarkin Musulmai Alhaji Abubakar Sa'ad na uku ya ce nan ba da daɗewa ba ƙungiyar Fulani za ta kawo ƙarshen 'yan ta'adda a Najeriya. Sama da mutane 700 aka yi wa fyaɗe a jihar Kano. Kanin labaran kenan wanda kuka saurara, sannan kuma ga cikakkun labaran a gaba. A yau dai muna Talata, 5 ga watan Jumada Ula, shekara ta 1444 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 29 ga watan Nuwamba shekara ta 2022 miladiya. Ga cikakkun labaran tare da ni, Amina Tahir Muhammad Riskuwa. Gwamnatin tarayya ta ba da tabbaci ga 'yan Najeriya cewa akwai isasshen abinci da al'umma za su ci, don haka ba za a yi fama da yunwa ba. Ministan Gona da Albarkatun Ƙasa Dr. Muhammad Abubakar ya ba da wannan tabbacin ne a taron gabatar da nasarorin da gwamnati ta samu. Ministan aikin gonan ya amsa tambaya daga manema labarai yake cewa duk da za a fuskanci matsalar ƙarancin abinci, duk da cewa an samu matsalar ambaliyar ruwa da aka yi, ba za a fuskanci matsalar ƙarancin abinci ba. Ya tabbatar da cewa shakka babu suna da isasshen abincin da za a ci a ƙasar, don haka babu ƙarancin abinci. Ministan ya yi bayani akan ci gaba da Najeriya ta samu ta fuskar noman shinkafa da kuma kamfanoni da aka kafa domin haɗa takin zamani. An yi taron a birnin tarayya na Abuja, wanda shine karo na biyar da ministan yaɗa labarai ya shirya domin tattaro nasarorin shugaba Muhammadu Buhari daga shekarar 2015 zuwa yau. A nan kuma za mu ji cewa wata gagarumar gobara ta lashe shaguna 150 a babbar kasuwar Kacako da ke ƙaramar hukumar Takai ta jihar Kano. Wannan na ƙunshe ne cikin sanarwar da kakakin hukumar kashe gobara ta jihar Kano Saminu Abdullahi ya fitar. Ya ce lamarin ya auku ne a ranar Litinin. Ya ce sun sami kiran gaggawa daga hukumar kashe gobara ta yankin wurin da ƙarfe 1:13 na rana, kuma a take suka tura jami'an ceto wanda suka isa wurin ƙarfe 1:21 na rana don kashe gobarar da ke zagayawa sauran shaguna. Ya ce ana zargin wutar ta fara ne sakamakon wutar da masu shaye-shaye suka saka wa kasuwar. Jami'an sun samu nasarar tseratar da shaguna 800 daga wutar. Shugaban ya ce shaguna 150 ne suka ƙone tare da asarar ɗimbin dukiya mai yawa, sai dai ba a sami asarar rayuka ko guda ɗaya ba. Ƙungiyar Malaman Jami'o'i ta ƙasa ASUU ta ankarar da 'yan Najeriya cewa sabon rikici zai kunno kai wanda ta ce sai ya zarce waɗanda aka taɓa yi a jami'o'in Najeriya. Har zuwa yanzu ASUU na neman ɗauki daga masu ruwa da tsaki tare da 'yan Najeriya masu faɗa a ji da suka saka baki don gwamnatin tarayya ta biya mambobinta a faɗin ƙasar nan albashinsu da aka riƙe na tsawon wata 8. Shugaban ASUU na Jami'ar Ilorin Farfesa Mayusere Ajoy ya bayyana hakan a taro na musamman da aka yi a ɗakin taron jami'ar. Manema labarai sun rawaito cewa malaman jami'an sun fita zanga-zanga a cikin jami'ar kafin su koma ɗakin taron jami'ar inda suka yi jawabi ga manema labarai. Sun ce duk da sun koma bakin aiki a jami'ar su, to fa gwamnati ta yi watsi da matsayarsu kan riƙe musu albashin wata 8 da ta yi kan dogaro da tsarin babu aiki babu kuma albashi. Shugaban ƙungiyar ya ce ana sanar da jama'a cewa sabon rikici na kunno kai wanda zai zarce duk waɗanda aka taɓa yi a baya, ya kuma ce mambobin ASUU ba za su ci gaba da aiki kyauta ba.
A jihar Kebbi kuwa za mu ji cewa gwamnan jihar na Kebbi Atiku Bagudu ya amince a cire kashi 3 na albashin ma'aikatan gwamnatin jihar sa a ƙarƙashin shirin inshorar lafiya na Kebbi State, wato KACHMA. Wannan batu na amincewar gwamnan na zuwa ne daga bakin mai bashi shawara kan harkokin yaɗa labarai Malam Yahaya Sarki a yau Talata a birnin Kebbi. Alhaji Safiyanu Garba Beni, muƙaddashin shugaban ayyuka na jihar, ya ce amincewa gwamnan ya biyo bayan buƙatar da ƙungiyar ƙwadago ta gabatar a jihar. Tun a farko ƙungiyar ta ƙwadago ta nemi a cire kashi 3 daga albashin ma'aikata tare da tura su ga asusun na KACHMA. A cewar gwamnatin jihar, wannan zabtare albashi zai fara aiki ne daga wannan watan na Nuwamba don turawa ma'aikatar ta KACHMA ta fara shirin samar da kayayyakin kiwon lafiya ga ma'aikatan na gwamnati. To masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon labaran ne daga nan ɗakin yaɗa labarai na mujallar Matashiya TV. Kuma za ku iya bibiyar mu a shafukan mu domin kallon shirye-shiryen mu da muke kawo muku. Facebook Mujallar Matashiya, YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, ko kuma a Twitter @matashiya. Ko kuma ku kira mu kai tsaye ko turo da saƙo domin bayyana mana ra'ayoyinku ko kuma abin da yake faruwa a yankunanku. 08096399266. To bara mu karɓi wannan saƙon na talla.
Sunana Dr. Ashir Tukur Inuwa.
Sunana Nasir Salisu Zango.
Sunana Asma'u Sadiq, wadda kuka fi sani da Baby Nice.
Ina son na sanar da ku al'umma kan cewa kamfanin mujalla ta Matashiya
ta fara sayar da fom na samun ƙwarewa a ɓangaren ɗaukar hoto mara motsi, wato still picture, da hotuna masu motsi, wato bidiyo.
A farashi mai rahusa, wato ₦2,500.
Ku mallaki naku
domin ƙwarewa a waɗannan ɓangarori da aka lissafa.
Mun shirya muku darussa daban-daban ta yadda za ku zamto ƙwararrun masu ɗaukar hoto ko kuma bidiyo. A mujallar Matashiya ne kadai za ku samu ƙwarewa tare da baku takardar shaida bayan kun kammala samun horo na tsawon watanni 3. Za ku iya samun fom ɗin a ofishin mujallar Matashiya da ke lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo akan ₦2,500 kacal. Sannan ku yi rijista domin samun ƙwarewa a waɗannan ɓangarori. Domin ƙarin bayani za ku iya kiran lamba 08096399266.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa. A nan gida jihar Kano kuwa za mu ji cewa gwamnatin jihar Kano ta sanya dokar hana zirga-zirgar baburan a daidaita sahu kan wasu manyan tituna a faɗin jihar. Shugaban hukumar Karota ta jihar Kano Baffa Babba Dan Agundi shine ya jaddada haka a taron manema labarai da aka gudanar a yau Talata. Abubakar Murtala Ibrahim na da ci gaban rahoton.
Gwamnatin jihar Kano ce ta saka dokar da ta haramta wa masu tuka babur mai kafa uku wanda aka fi sani da adaidaita sahu bin wasu manyan tituna a jihar. Kuma shugaban hukumar hana cunkoson ababen hawa a Kano, wato Baffa Babba Dan Agundi, ya jaddada ta a yau a wani taron manema labarai. Sabuwar dokar wadda ta hana masu tuka adaidaita sahu bin titunan da suka fara daga shataletalen Tal'udu zuwa hanyar Gwarzo da kuma hanyar da ta fara daga shataletalen Mundubawa zuwa karamar hukumar Gezawa. Shugaban hukumar Karota ya ce gwamnatin ta yi haka ne domin rage afkuwar haɗura da ke sanadin salwantar da rayuka da ma dukiya da ke faruwa a kusan kullum a titunan.
Wannan hukunci an ɗauke shi sakamakon ceton rayuka na al'umma saboda irin hatsarurruka da ake samu na ababen hawan adaidaita sahu akan wannan hanyoyi. Kusan kullum ne sai an rasa rayuka da dukiya. Wannan shine dalili na farko. Dalili na biyu, gwamnati ba ta yi haka don hana sana'o'insu ba, su aka ba wa waɗannan motoci na tasi-tasi, kuma gwamnati za ta ci gaba da basu don ya zamanto wanda ya rasa wani aiki ta wannan hanya zai samu abin da zai hau, kuma ba a hana su shiga sauran saƙuna da lokuna na kan tituna wanda za su bi su je su gudanar da harkokin sana'arsu ba, ba a hana su wannan ba.
Da ce gwamnatin Kano ta samar da motoci da za su maye gurbin a daidaita sahu da ke bin hanyoyin domin rage matsalar sufuri ga mutanen da ba su da abin hawa. Kuma an baiwa masu tuka a daidaita sahun ne domin tuka motocin da gwamnatin ta samar. Baffa Babba ya kara da cewa sauran manyan titunan fita daga jihar Kano ma gwamnatin za ta hana masu a daidaita sahu bin su bayan ta samar da motoci a madadin su. Haka kuma sabuwar dokar da gwamnatin ta samar ta haramta goyo a kan babura masu kafa biyu, wanda shugaban ya ce a halin yanzu suna da ruwa da tsaki a cikinta. Yayin da muka tuntuɓi masu tuka a daidaita sahu dangane da yadda wannan doka, sun bayyana mana yadda suka bayan samun bayani a kanta.
Talakawa ne ke wannan harkar, ba masu kuɗi ba. Sauran ƙasashen duniya da muka sani, masu kuɗi ake tatsewa A karɓi abubuwa a hannunsu ba talakawa ba, a yi ma talakawa aiki. Amma a Najeriya kuma jihar Kano, mu muna ganin cewa gwamnati kawai talakawa take tatsewa tana gyara masu kuɗi. Tasi tasi 'yan lelenta ta ba abu ne suke yi na 'yan lele. Mu muna daga cikin tsarin ne ta sai a daidaita sahu ta raba mana. Tun da aka kama jihar Kano, banda shekaru da ya sai a daidaita sahu ya raba wa mutane, babu abin da gwamnatin jihar Kano take wa talakawa illa kawai ta cizguna musu.
Gaskiya abin da zan ce, gaskiya ba a kyauta ba, musamman gwamnatin jihar Kano ba ta kyauta ba. Sakamakon a cikin 'yan adaidaita sahu ɗin nan akwai mai adaidaita sahu, kuma da yawansa matasa ne suna aikin adaidaita sahu. Adaidaita sahu ɗaya sai ka samu mai aiki mutum biyu, mutum uku a adaidaita sahu guda ɗaya.
Kamata ya a ce an kai wannan dokar can waje-wajen gari, kamar Ringiro na Na'ibawa can, kamar Multara, kamar irin su can Yankaba, kamar can waje-wajen gari dai, ba cikin gari ba.
Yanayin wannan sana'a ta mutane su tana taimaka al'umma da dama, amma mu kuwa muna da iyalai, muna da kannai, muna da kakanni, duk muna taimaka musu. To amma muna son nan Allah wannan doka da za a sa, ya kamata ya gwamnati za ta yi shawara ta ga me ya kamata ta yi domin aiwatar da wannan abu.
Su ma al'ummar gari masu ta'ammali da a daidaita sahu sun yi nasu tsokacin a tasu mahangar dangane da sabuwar dokar gwamnatin Kano.
A gaskiya game da hana wannan doka da suka yi, gwamnatin jihar Kano bai dace ba, saboda wani gurin motar ba za ta iya shiga ba, dole sai dai a daidaita sahu. Kuma ai ba haka ake yi ba. Misali, tsohon gwamna wanda ya sauka bai hana doka ba, bai hana a daidaita sahu ko a caɓa ba, kawai ya zuba motocin ne kawai akan hanya.
Gaskiya ina mamaki yadda gwamnati take ƙoƙarin kawo koma baya a harkar sufuri a jihar Kano, sakamakon mu talakawa ne, ba mu da wata madogara sai waɗannan abubuwa da muke hawa na haya, muna zuwa muna kai komo a cikinsu. To ni dai gaskiya ina roƙon gwamnati da ta tsaya ta yi nazari akan wannan mataki da take ƙoƙarin ɗauka, sakamakon duba ga yanayin da za ta jefa al'umma na matsatsin rayuwa.
Idan ba a manta ba, a shekarar da ta gabata sai da masu tuka a daidaita sahu suka gudanar da wani yajin aiki bisa dokar da gwamnatin ta saka musu, wadda suka ce ta yi musu tsauri. Ko a shekarar 2020 ma hakan ta faru, lamarin da wasu ke kallon gwamnatin na neman raba su da sana'ar su. Sai dai shugaban ya ce ba gwamnatin na nufin hana su sana'ar ba ne, illa takaita haɗura da ke faruwa kusan kullum a manyan titunan. Wata majiya ta bayyana mana cewar wani ɓangare daga shugabancin ƙungiyar a daidaita sahu na shirin gudanar da wani zazzafan yajin aiki, wanda suka ce muddin gwamnatin Kano bata soke wannan sabuwar doka da ta sanya musu ba. Abubakar Murtala Ibrahim, Matashiya TV.
Sarkin Musulmi Muhammad Sa'ad Abubakar na uku ya bayyana cewa ƙungiyar Miyetti Allah za ta taimaka wajen magance matsalar rashin tsaro a Najeriya. Sarkin ya ce shugabancin MACBAN na iya taimakawa wajen kawo ƙarshen matsalar 'yan fashi da masu garkuwa da mutane a Najeriya. Ya yi wannan tsokaci ne a lokacin rantsar da sabbin shugabannin ƙungiyar na ƙasa ta MACBAN a babban masallacin ƙasa da ke Abuja. A baya-bayan nan dai ana alaƙanta Fulani makiyaya da yin garkuwa da mutane da yin fashi da a ƙasar. Ana zargin Fulani makiyaya da kai hare-hare kan manoma da sauran ɗaiɗaikun jama'a. Hare-haren 'yan bindiga ya yi sanadiyyar salwantar rayukan dubban mutane da kuma tilasta wasu yin ƙaura daga muhallansu. A jihar Borno kuwa za mu ji cewa gwamnan jihar na Borno, wato Babagana Umara Zulum, ya sha alwashin ganin jam'iyyar APC ta lashe duk wani zaɓe da za a shirya a shekarar 2023. Babagana Umara Zulum yana so a hana jam'iyyun adawa lashe ko da a rumfa ɗaya ne a faɗin jihar ta Borno a mulkinsa. Gwamnan ya yi wannan bayani ne a lokacin da ya haɗu da magoya baya da masu ruwa da tsaki wajen ƙaddamar da kwamitin yaƙin zaɓen APC. Jam'iyyar APC reshen jihar Borno ta rantsar da mutane 800 da za su yi mata yaƙin zaɓe. An ƙaddamar da 'yan kwamitin a gidan gwamnati na Maiduguri. Farfesa Babagana Zulum ya zargi 'ya'yan jam'iyyar PDP da jawo rigima da sunan yin kamfen. An ji shi a shafinsa yana cewa ya cika alkawarin da ya yi a shekarar 2019.
Gwamnan ya yi amfani da damar wajen bayar da haƙuri ga Atiku Abubakar a dalilin harin da wasu tsageru suka kai wa tawagarsa a wajen kamfen. A jawabin da ya gabatar a jiya, Farfesa Babagana Zulum ya tuna wa 'yan adawa cewa Borno jihar APC ce, la'akari da irin abubuwan da ya yi a cikin shekaru 3. Hukumar Kare Haƙƙin Bil'adama a Jihar Kano ta ce a cikin watanni 9 sun karɓi bayanan aikata fyaɗe har guda 721 daga sassan jihar. Shugaban hukumar ya shaida cewa cibiyar da ke kula da waɗanda ake yi wa fyaɗe ta sauran nau'ikan cin zarafin mata mai suna Waraka ce ta tantance tare da bin diddigin al'amarin. Fyaɗe matsala ce da take ƙara ƙamari a Najeriya, musamman yadda ake cin zarafin mata da ƙananan yara. Cibiyar ta Waraka ta karɓi ƙorafin aikata fyaɗe da sauran nau'ikan cin zarafin mata fiye da 700 daga watan Janairu zuwa watan Satumbar shekarar nan. Hukumar Kare Haƙƙin Ɗan Adam ta Jihar Kano tana aiki kafaɗa-kafaɗa da cibiyar ta Waraka tsawon lokaci kasancewar ta mamba a kwamitin gudanarwar cibiyar. Bugu da ƙari, Malam Shehu ya ce kashi 1 cikin 3 na ƙorafe-ƙorafen suna gaban kotu, wasu kuma an yanke musu hukunci. Matsalar fyaɗe ta jima tana cin wa al'umma tuwo a ƙwarya, musamman a Najeriya, inda fyaɗe bai tsaya a kan manya ba ko 'yan mata. Galibi a wannan zamanin an fi cin zarafin ƙananan yara da jarirai. Wasu dai suna ganin rashin tsatstsauran hukuncin ga waɗanda aka samu da laifin fyaɗen ne yake sanya al'amarin ke ƙara ta'azzara. Masu kallon mu, duka-duka a nan ƙarshen labaran na yau ya zo muku. A madadin editar da ta tace labaran ya zo gare ku, Khadija Ahmad Tahir, sai wanda ya sada da ku, Yahya Bala Fage, ni da na karanto, Amina Tar Muhammad Ruskuwa, nake cewa assalamu alaikum.